Dokta, tun da ka fara taɓo wannan, dama shine abin da nake so mu shiga kai tsaye, shine cikin rahama ga 'ya'ya. Cikin rahama ga 'ya'ya akwai yi wa 'ya'ya addu'a.
Gaskiya ne.
Uwa take musu addu'a, uba yake musu addu'a, yake faɗan kalmomin alkhairi a kansu, yake saka musu ido. Idan suka haɗa ido, ka yi musu murmushi, ka faɗi wani abu na daɗi a kansu. Addu'a ɓoye, addu'a a bayyane. Sannan kake musu addu'a na Allah ba zai kunyata ku ba, Allah ba zai taɓar da ku ba. Na'am, kamar yadda ka faɗa, wani lokaci rai yana ɓaci iya makura ta yadda sai an kai hannu. To irin wannan kaiwa hannu da ake wasu des, irinsa ake nema. Za ka biki yaro fa, Allah dai ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya shirya min kai.
Eh. Allah ya mai da kilimai masu tsoron Allah kuma tana dukan shi.
Yawa. To addu'a addu'a na iyaye ɗin nan, addu'a na iyaye ya tabbata hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da'awatin, addu'a guda uku karɓaɓɓu ne, ba a mayar da su.
La turad.
Kuma annabi da ya tashi bayan ya ce ba abin, ya ce babu shakka a cikinsu. Addu'o'i guda uku. Addu'a ta farko sai ce addu'ar uba ga ɗansa. Wannan ita annabi ya fara da ita, sai addu'ar matafi, sai kuma addu'ar wanda aka zalunce shi. Duk wanda aka zalunce shi in yi addu'a ba za ta fi a banza ba. To sai ka mana addu'ar ɗa ga mahaifi. Gani gami da irin halin da muke ciki yanzu na tsinewa 'ya'ya, na zagin 'ya'ya, na bakin uwa baya faɗan alkhairi. Muna so a ɗan yi kira kan wannan rahamar, karfa mutum Allah ya karye mutum ya shiga layin waɗanda aka haramta musu wannan rahama ɗin saboda rashin yin addu'a ga 'ya'ya.
Eh.